الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A uwa musulmi na wannan gari na Kaciya masu tarin albarka, a zuwan mu babu shakka mun ga abubuwa na farin ciki da ƙarfafa zukata. Musamman wannan taro an yi ne don karramawa da yaye ɗalibai da suka haddace littafin Allah Maɗaukakin Sarki, littafin da Allah ya siffanta shi da siffofi mabambanta da yawa, ƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta ƙur'ani kasancewa shi hudan linnasi wa bayyinatin minal huda. Wato shi ƙur'ani shiriya ce ga al'umma, kuma yana bayani game da ita shiriya ɗin. A tun farko an ce zan magana ne akan Alƙur'ani. To shi ƙur'ani aka ce za a magana shi shakundum ne, ta wanda fage ma za a taɓo tukuna, inda shi ƙur'ani fuskoki ne da shi mabambanta, kowanne kuma ka shiga daga cikin ilmominsa za ka iya ƙare rayuwarka kana ci gaba baka ƙare ba. Abinda zan faɗa, duk da lokaci ne ɗan ƙanƙani insha Allahu ta'ala, an ce bai wuce minti 15 ba. Ƙur'ani a karan farko dukkan musulmi da duniya ma, wato akwai abin da ake buƙata su fara tabbatarwa da shi. Wannan abu kuma shine a sami yaƙini da tabbaci cewa ƙur'anin nan daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki yake. Shi sa a sura ta biyu a ƙur'ani Allah ya fara da wannan ɓangaren. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: Alif Lam Mim, zalikal kitabu la raiba fihi. Wato yana nufin zalikal kitabu, wannan littafi Alƙur'ani mai girma kenan. Sai Allah ya ce babu kwankwanto, babu tantama a game da shi, cewa ƙur'ani daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki yake. Gaskiya ne, zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama an samu abubuwa da yawa. Akwai nau'in mutane a wannan zamanin. Akwai Ƙuraishawa da Larabawa, duniya su kenan, waɗanda su wa'annan wato ba su da wani littafi a hannu. Akwai kuma ɓangaren Ahlul Kitabi, Yahudu da Nasara, waɗanda already suna da littafai a hannunsu. Yahuda na da Attaura, Nasara kuma suna da Injila. Amma duka wannan ɓangarorin guda biyu suka buga ƙasa suka ce ba su yadda an aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ballantana ma su yadda da ƙur'an da aka ce an saukar tare da shi. Wayannan ɓangarori guda biyu da Allah yana mana ba su da dalilin da su yi musun haka ɗin, saboda su dai Ƙuraishawa suna da labarin Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, waɗanda suna alfahari da waɗannan annabawa guda biyu, har ma suna aikin hajji tun kafin zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutane za su taso daga ƙauyukansu da gari, musamman Yemen, daga dukkan Jaziratul Arab za su zo aikin hajji saboda imaninsu da ibadar aikin hajji, kuma da imaninsu cewa kakansu ne ya gina wannan ɗaki na Ka'aba. Da haka bai kamata a ce su yi mamaki akan cewa wai ƙur'ani littafin Allah ba ne, ko kuma su yi mamaki akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda suna da labarin annabawa kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shine Allah ke cewa: qul ma kuntu bid'an minar rusuli. Ai ba ne farko cikin manzanni, ballantana ku buga ƙasa ku ce ba ku yadda ba. Abin da ke kanku shine ku je ku binciki, ku amfani da ƙwaƙwalwarku da nazari, ku gane cewa gaskiya nake ko ƙarya nake. Ai don da ya aka maka labari ba za ka saki ka ce ƙarya ba ne ko gaskiya. Za ka amfani da ƙwaƙwalwarka ne kai nazari ga cewa shin gaskiya ne ko ƙarya ne. Abin da ake tsammani da Ƙuraishawa game da Annabi Muhammad da kuma littafin da aka saukar masa shine ai su zauna su kalla ilimin da Allah ba su amfani da shi wajen gano gaskiya ko ƙarya. Ba kawai ka ce baka yadda ba.
Ƙarya ne kawai ba tare da hujja ba, bayan hujjar yadda tana tare da kai. Suna da hujja game da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Me hujja kuwa? Shine rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tun yana ƙuruciya. Wannan hujja ce a ce gaskiya yake, Allah ne aiko shi, saboda mutum ne aka haifa a cikinsu, ya tashi a cikinsu. Idan kun kanta sira ta Ibn Ishaq, za ku ga cewa kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abu Talib, Abdul Muttalib, yana da fada da ke zama da ita a gindin Ka'aba. Yana da kujera irin ta masu mulki haka da shimfiɗa. Ba yaron da ke zama aka wannan shimfiɗa sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shine ke kama ya zaunar da shi a wajen. In ya zaunar da shi a wajen, a ce ka zaunar da wannan, sai ce a wannan yaron fihi naba'un azim, akwai labari mai tattare da wannan yaron mai girma. To kaga tun kakansu na Abdul Muttalibi duka da manyan Quraysha suna da iman cewa fa wannan mutumin tun yana yaro akwai alamar wani abu da ke tare da shi. Ko a gidanka akwai irin haka, za ga akwai yaron da ga kai da kanka kana gina wa ɗanka ne kuma saboda darajar da ke da shi. To Annabi Muhammad haka ya tashi a cikin su, ya girma da irin wannan ɗabi'u na gari. Duk wani abu da ake da za a ce wata ran za a gwaba maka a ce kayi kaza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Qurayshawa da kansu sun yi ittifaki kakaf, in an haɗa su gaba ɗaya manzon Allah ya fi su gaskiya. Ba a taɓa samun shi da ƙarya ba, ko tuntuɓanta ma ba a samu ba, ballantana a ce yau ya yi ƙarya. Sannan ba a taɓa samun mutum mai amana irin shi ba. Idan kana tsoron kuɗinka su ɓace ko kuma ka yi maka sata ko ai maka wani abu, sai ka kawo kuɗinka da dukiyarka. In tafiya za ka yi, sai ka kawo iyalanka da 'ya'yanka. Duk wani abu sun amince da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ma suna sa mai suna mene? Al-Amin. Shi za ka sa mai suna Al-Amin. Wannan duk hujja ce akan gaskiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Hatta kiɗa kiɗe na aikin samari da raye-raye da ake irin kwambe ko aje irin wasan nan, manzon Allah fa bai yi shi ba. Ya faɗa cin Sahih Bukhari cewa wataran ya ce bari shi ma yana kiwo a wajen gari, bari ya je ya ga ana biki shi ma yanda ake raye da kaɗe-kaɗen biki shi ma. Ya ce yana tawa kan hanya, bacci ya buge shi, bai farka ba sai da rana ta fito sannan ya tashi. Da ya haka so biyu sai gane Allah bai san shi da wannan abin ne, sai haƙura bai ƙara zuwa ya kalla, bai ma je ya kalla ɗin ba. Kai manzon Allah ta kai ga yana raba masu gaddama. Lokacin da aka sake gina ɗakin Ka'aba, sai aka zo ana rigima akan Hajarul Aswad, wa zai ɗauke shi mai da shi inda yake. To Larabawa suna da wata ɗabi'a ta girma, suna son aikin girma, a ce mu ne muka yi kaza. Wannan ƙabila ta ce ba ta yadda waccan ta sa ba, wannan ma ta ce ba ta yadda waccan ta sa ba. To a nan take shine fa suka ce bari duk wanda ya fara bullowa ya mana hukunci akan haka. Kawai sai ga manzon Allah nan, Allah ya aiko shi, kawai ya bunno. Suka ce yawwa, mun yarda da hukuncin Amin. Manzon Allah ya shiyar wannan gaddama, ya ce a sa dutsen nan a wani bargo, kowace kabila ta kama a tafi da shi wajen shi kuma zai ɗauka sa. Duk suka yarda da wannan abin. Kafin zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jama'a, manzon Allah ya kasance idan shiga daji, duwatsu suna mai sallama, bishiyoyi suna mai sallama. Da kan shi ya ce a yanzu haka ina ganin in na tafi dutse kaza yana mun sallama. Sai dai manzon Allah ya ga gan shi yana ganin to wannan kuma fa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya tashi da wannan kyawawan ɗabi'u da wannan siffofi masu daraja. Don haka ai kaga bai kamata san da manzon Allah ya zo wanda kuke da wannan imani ku tashi ko kare tashi ba. Shi sa manzon Allah alaihi salatu wassalam da ya zo gaya masu, wasu wanda babu hassada a zukatansu suka gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka bi shi. Amma wanda suke da hassada irin su Abu Jahal sai suka ce ƙarya ne. To ku tsaya ku kalli dalilan da aka kawo, suka ce ƙarya ne kawai, ba su yadda ba. Har sai da Allah ya goba wa Qurayshawa, aw lam yakul lahum ayatan an ya'lamu ulama'ul bani Isra'ila, bai ishe su aya ba su Qurayshawa su gaskata manzon Allah, tun daga banu Isra'ila malamai daga cikin sun tabbatar da cewa manzon Allah gaskiya yake yi.
Wanda ya kamata su amsa. Wannan ɓangaren Quraysha kenan. Da haka sun ƙaryata manzon Allah ne ba tare da dalili ba. Dalilan da ke gabansu dalilai ne na su gasgata manzon Allah cewa Allah ya aiko shi, kuma su gasgata Qur'an da Allah ya aiko shi da shi. Banu Isra'ila can kuma ɓangare ɗaya bai kamata su ƙaryata manzon Allah ba. Me yasa? Saboda Banu Isra'ila, musamman Yahudawa, har hijira suka yi suka baro ƙasashensu suka dawo suka tare a Madina. Me yasa suka tare a Madina? Saboda suna da yaƙinin cewa akwai annabin ƙarshen zamani wanda shi ne annabi na ƙarshe zai zo wannan a wannan wajen zai bayyana. Da haka suka taru a wajen suna tsammanin daga cikinsu zai fito. Yan uwa musulmi, sai Allah ya sa ba cikinsu ya fito ba. Da haka suna sane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Allah ya faɗa, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda muka ma littafi, Allah ce sun san manzon Allah, suna sane da manzon Allah kamar yadda suka san ƴaƴansu ko fiye da haka. Aka tambayi wani Bayahude da ya musulunta, ana ce shi Abdullahi bin Salam. Aka ce da shi, shin ka ji abin da Allah ya faɗa? Shin ka san wannan ayar haka take? Ce ƙwarai ko, na san manzon Allah tun kafin in haifi, kafin uwar ƴaƴan nawa ma gaba ɗaya. Da haka Allah ya tabbatar mana cewa su ma ɗin a Banu Isra'ila ko ku Ahlul Kitabi, wato istikbarin ne, girman kai ne yasa ba su yi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Da haka Qur'ani manzon Allah gaskiya ne, Qur'an da Allah ya sauka kuma daga Allah ne madaukakin sarki. Kuma shi kanshi Qur'anin yana ɗauke da abin da dole ka gasgata shi. Jama'a, yau shekara 1440 ko kuma da wajen 50 da wani abu da fara sauka da Alƙur'ani, amma yau har yanzu ba iya samun cin gyaran ko da wasali guda ɗaya Ƙur'ani ba. Ba wani littafi da za a rubuta a duniya ya samu wannan shekarun face an ga wallan shi. Ba wata magana za a yi face a ce ta zo lokacin an ce ba ta da relevance, ba ta da wani tasiri. Amma Ƙur'ani har yanzu, ko kai musulmi ne ko ba musulmi ba ne, idan ana karanta Ƙur'ani sai ya tasiri a zuciyarka. Sannan a hukunce-hukuncen Alƙur'ani akwai hikima, akwai basira, akwai alkhairi a cikinsa. Mu ɗauki tsare-tsaren Ƙur'ani wajen kawo alkhairai na mutane. Ƙur'ani ya zo da sallah, cewa mu yi sallah. Kimiyya ta bincike da ake a wannan zamanin, 'yan uwa, tana ta ƙara bayani, ko masu binciken ba wai musulmi ba, jami'o'i na Amerika da Ingila da sauran ƙasashe ke bincike akan sallah, kullum ƙara gano hikimar da amfanin sallah suke. Shi sa to bari mu gama. Allah shi yi ai fa kaji irin ta kenan. To jama'a, a gurguje abin za mu ce shine Qur'ani da gaskiya ne kamar da muka faɗa. A gurguje, karatun Alƙur'ani na da falala. Zan karanta muku wasu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ina so mu fahimci cewa Qur'anin nan fa ba fa waɗannan yaran ne kawai suke da dama su karanta ba. Yadda yaran nan suka samu wannan alkhairi, to ma muna buƙata manya mu samu wannan alkhairi. Yadda aka samu da ta ga sunan fes, barakallahu, Allah masa albarka, maza da mata. To manya ma ana so a samu. Ku saurara ku ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan wa abin da mu faɗa, kowa ya auna ya gani cewa me rabon da yake sha Qur'ani, adadi na Qur'ani, sura nawa ka haddace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa ga hadisin da Abu Umama Al-Bahili rawaito shi, annabi ya ce iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Annabi ya ce ku ringa karanta Alqur'ani, domin Qur'ani zo ranar alƙiyama yana mai ceton makarantansa. Duk mutumin da ya saba da Qur'ani a wannan duniya din, to an je ranar alƙiyama Qur'ani zai kafa ya tsare, ya ce ya Allah ka bani ceton wannan mutum. Allah zai ce me yasa? Sai ce saboda yana karanta ni. Ka kai da baka iya karatun Qur'ani ba, baka da wannan rabo. Ke da baki iya karatun Qur'ani ba, ba ki da wannan rabo. To amma kake ce to a yanzu na lokaci ya wuce, kakka ce lokaci ya wuce. Akwai islamiyu, kakka yadda ka ce wai ka fasa. Wallahi za kana wataƙila ke ɗin nan ko kai ɗin nan ka shekara 40 ko ma 50, wataƙila Allah maka rabon ko ya maka rabon da ya fi na wa'annan yaran. Saboda an sami haka a zamanin baya, wanda zai fara karatu da shekaru masu yawa ya zo ya zama gwarzo gwani a cikin karatun da ya fara. Malamai suna cewa Ibn Hazm Zahiri ya fara karatu daga baya-baya ne, Amma kuma sai da zama ya gagar malaman garin su gaba ɗaya, kuma har yanzu ana buga da shi a duniya. Da haka mu je mu karatun Qur'ani. Nawas bin Sam'an ya roto hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa annabi ya ce: yuta bil qur'ani yawm al qiyamah wa ahlu alladhina kanu ya'maluna bihi. Za a zo da alqur'ani ranar alqiyama da masu karanta shi suna aiki da shi a nan duniya. Taqaddumu suratul baqara wa Ali Imran. Ali Imran da suratul baqara suna gaba gaba, suna jagorantar shi. Kai kana karanta Qur'ani, eh, to shine sai ga baqara ga Ali Imran a gaba, suna jan, suna gaba da kai. Ina za su je? Za su je wajen Allah ne. To hajjani an sahibihi ma, suna ja in ja akan wato mai su, wato ko da kana da wani laifin da zai kai ka wuta, to Qur'ani da Qur'ani da Bakara su ce: a ya Allah, wannan mutumin yana tashi dare karanta mu, da rana yana karanta, da safe yana karanta, a ba mu ceton shi. Wannan alfarma ce ta masu alqur'ani, Allah ka samu cikin su. Hadisi na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya kanta Qur'ani to za a ba shi lada harafi guda ɗaya lada 10, da harafi guda ɗaya za a ninka mai so 10. Sai sabai suka ɗauka ana nufin in ka kanta aya ɗaya. Sai annabi ce a'a, dukkan wani harafi, alif harafi ne, lamin harafi ne, mimin harafi ne. To ka auna jama'a a ƙwaƙwalwarka, wanne ciniki ne wanda ke da riba irin wannan abin? A ce yau za ka tashi idan ka kanta bismillahi rahmanir rahim harafi 18 ko 18, 19, wayannan harfa ɗin kowanne ɗaya za a baka lada 10. Ba wani kasuwa da ka samu wannan al'amari ɗin. Amma abun bakin ciki shine da yawan wallahi tallahi ba ma kallon irin abin da Allah ke cewa na romo da yake faɗa mana. Sai ka ji mutum na magana roman demokaradiyya, roman demokaradiyya. Kai rabu da roman demokaradiyya, ba dole ka samu ba. Amma roman Qur'ani ba wanda zai hana ka, ba mai shiga gaban ka, kana karanta ne kana samu. Da haka mu kanta Qur'ani don mu samu wannan lada mai yawa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafiya alkhairi a cikin ku su ne mutanen suka koyi Qur'ani suka koyar. To abin da muke ba da shawara ga wannan ɗalibai, kamar yadda Malam Zakariya ya faɗa, Allah saka masa alkhairi. Wannan bawan Allah, Allah mai tsaure a wannan gari, Allah saka masa alkhairi shi da abokan aikinsa gaba ɗaya. Allah ka buɗe gwamnati ka yi masa arziki mai albarka. Allah ya sa Malam Zakariya da kanka zaka gina wannan makarantar. Allah ya buɗo hanyoyi, Allah na da hanyoyi da yawa. A tashi a dage, Allah zai kawo insha Allah ta'ala. Wayannan yara to su ma muna fatan wannan hadisi, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairinku shine wanda ya koyi Qur'ani ya karantar da shi. In ga wanda ya koyi Qur'ani ya karantar da shi, ba wani mutum zaka auna shi a wajen alkhairi. Ko mai mutum ke da shi, ko dukiya ke ɗiba yana bayarwa, ko me yake a rayuwarsa, wallahi bai kai mutumin da ya koyi Qur'ani ya karantawa ba. Iyayen waɗannan yara, muna fatan boko da yara za su je su yi ba zai hana su cigaba da hidima ga addini ba, ba zai hana su karantar da Qur'ani ba da Islamiyya. Don muna fuskantar wannan matsala a ko'ina a Najeriya. Za ku zauna ku yi tarbiyyar yara su koyi karatu, kai malam baka duk malam ku tambayi malaman Islamiyya, duk inda suke hankalinsu na kan Islamiyyan nan, hankalinsu na kan wannan 'ya'ya naku. To amma sai kaga sai kun gama wahala, sai ku zo kuna neman yaran da su karanta a makaranta sai a rasa. Me yasa? Saboda iyayen sun cire su, wai su sun gama buƙata da Islamiyya, an tura wani waje kaza, waje wani kaza, ko ya kai dawo shikenan. In yana zai harka addini sai ga uban ya ce mashi me zai ci a wajen? Zai ci, kai ma za ka ci. Idan ya je nemi kuɗi ko ya samu kami can, zai samu ya auri wata mata su koma Abuja kawai. Amma wallahi yana karatun Qur'ani already kuna ci riba ta da shi, duk abin da yi sai Allah baka lada akan wannan lamari din. Da haka Allah wannan yara albarka. Zan cike da hadisi kwara ɗaya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi ahluna minan nasi. Allah yana da jama'a cikin mutane, jama'a shi ne. Sai sahabbai suka ce man hum ya Rasulullah, ya manzon Allah, su waye wannan jama'a na Allah madaukakin sarki? Sai manzon Allah sallallahu ke cewa ahlul qur'ani, wa'annan mutane na Allah su ne ma'abota alqur'ani, wa khassatuhu, kuma su ne na musamman ɗin Allah madaukakin sarki. Allah sa kun fahimci wannan hadisi. Wato mutanen Allah a bayan ƙasa, na musamman ɗin Allah a bayan ƙasa, to su ne ma'abota ƙur'ani. Da haka mahaddata, ustazai da malaman islamiyya, ka ku damu, ku gode wa Allah maɗaukakin sarki. Antum ahalullahi wa khassatuhu, ku ne mutanen Allah kuma na musamman ɗin Allah. Yara da kuke islamiyya, ku gode wa Allah, iyayenku sun taimake ku. A zamanin da ba a haka.
Gari gari ake aika mutum almajiranci ya je ya bara, amma ga karatu har ƙofar gida. Allah saka ayanku da alkhairi, kuma ku masa addu'a. To amma kar ku damu, ku daure ku yi. Antum ahalullahi wa khassatu, jama'ar Allah ne ku na musamman ɗin Allah maɗaukakin sarki. Ba wannan ba, ‘yan wa musulmi sani cewa wato karatun Ƙur'ani kuma an sauka an hadda, to akwai wani fa. Yanzu wannan an fara ne, kamar za ka yi tafiya ne sai kan mota ka ki sai ta tashi, ka duba lagireto, ka duba komai, za a yi tafiya kenan. To ai baka yi tafiya ba tukuna. To jama'a, akwai saura. Yara sun iya sun hada ce Ƙur'ani, to wallahi sai sun je sun koyi ilimin Ƙur'ani tukuna. Ku tura su je su koyi ilimin Ƙur'ani, su iya Ƙur'ani, ma'ana su je su karanta hadisan manzon Allah, su karanci Larabci, su karanci abubuwa. Jama'a, Allah sa albarka. Zan haƙura da yin tsaya a wajen da insha Allah ta'ala. Na so magana kan tadabburin Ƙur'ani shi ma, amma ba zai yiwu ba. Allah shi albarka. Wannan gari Allah ƙara mai albarka. Wannan yanki na kudancin Kaduna, muna ƙwan Allah, muna tawassuli gare ka, muna ƙanƙan da kai gare ka. Allah ka zauna da wannan yanki zama lafiya. Allah ka zaunar da su lafiya. Duk wanda suke nufin wannan yanki da sharri da wata fitina, Allah ka san su, kafi ƙarfin su. A lokacin da je suna shirya fitina, Allah ka sani, ba dole mutanen yankin su sani ba. Allah ka ɗauki mataki da kanka. Allah ka yi maganin abin. Allah ka cusa wa 'ya'yanmu maza da mata kunya, ka cusa masu tsoronka ya Allah. Allah ka raba mu da fasikanci, zinace-zinace da sace-sace da miyagun halaye. Allah ka tsare mu, Allah ka yaye mana. Ya Allah, shugabanninmu Allah ya kama su jagoranci. Hakimin uban ƙasa, mun ji alkhairai da kake, Allah ƙara maka jagoranci, Allah ƙara maka jagoranci. Allah sa kuma a gama lafiya.
Amin.
Allah ji kan mahaifa kuma.
Amin.
Allah sa ƙare lafiya.
Amin.
Zira kuma Allah mata albarka.
Amin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.